أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 26 ga watan biyar shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Yau za mu tashi karatun magariba, bayan magariba zuwa isha'i za mu tashi akan suratul Duha aya ta farko, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu wannan suratul Duha, wanda ta ce sunanta suratul Duha don akwai wadduha wal layli idza saja. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wadduha, hantsi mai zuwa ya haska duniya, kowa ya gane inda zai nemo abincinsa. Wannan hantsi aya ne daga cikin ayoyin, domin shi ke bayyana duniya gaba ɗaya. Sai ya ce mana:
والليل إذا سجى.
Wallaili, da dare, shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah, idza saja, a lokacin da daren ya saki duhunsa. Wato ko mutum yana tsoron fita a wannan lokaci, shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Ya ce:
ما ودعك ربك وما قلى.
Wannan ayoyi guda biyu na jalbul uquli ila ahammiyati ma zikira, ga abin da Allah yake so ya faɗakar da mu akai. Kafirai sun ta yi wa Annabi Muhammadu izgili cewa Allah ya ƙyale shi, Allah ma ya yanke wahayin da yake ƙarya ana masa wahayi. Haka kafirai suke faɗa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To Allah sai ya kawo matani akan wannan lisanul hali na wayannan kafirai. Yace ma wadda aqrabuka, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba annabi. Yaya Allah zai zaɓe ka ya naɗa ka annabi ko ya ban kwana da kai ya rubu da kai? Allah ya ce Allah bai maka haka ba Annabi Muhammadu. Ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai ban kwana da kai ya ƙyale ka ba, wa ma qala, kuma bai fushi da kai ba. Kalman qala fushi, ka rabu da mutum kai fushi da shi. Annabi Lutu alaihi salam yana ce qala inni li amalikum min alqalin, ay min almuqbidina, kalman kenan da take nuna ba. To Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, kuma bai fushi da kai ya ƙyale ka ba, a'a kuna tare da shi. Don lokacin mala'ikan a suratul da Maryam ya nuna mala'ikan ya daɗe bai zo masa ba. Kafirai suka shiga wannan gunaguni, sai Allah ya turo mala'ika ya ce ka je ka gaya wa annabi wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ya ce a gaya maka mu mala'iku ko da za a shekara 1000 ne, mu babu saukowa sai in Ubangiji ka ya mana umarni. To dan lokacin da aka Ubangiji bai yi umarni mu zo wajen ka ba annabi, ka ji abin da Jibril ya zo ya faɗa masa, domin shi ke ba mu umarni gaba da baya sai abin da ya ce mana, in ji wannan mala'ika da Allah ya turo, in ji Allah ta baraka wa ta'ala, wa ma khal wa ma baina zalika, da abin da yake tsakani. Kuma Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai manta da kai ba, yana tare da kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wa'annan ayoyi su ne suka zo suka warware wannan matsala. Shine Allah ya ce masa ma wanda aka rabbuka, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa ma qala, kuma bai fushi da kai ya dale ka ba annabi. Sai ya ce
وللآخرة خير لك من الأولى.
Wala akhiratu, kuma lahira, khairul laka, ita tafi maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi kai ta aikin da zaka samu lahira, khairul laka, shi yafi maka minal ula, fiye da duniya. Don haka mumini ma lahira ta fiye masa duniya, domin duniya ɗayan biyu, ko a cire ka ba a yi komi ba, ko kuma dai abun ya abin nan gashi nan dai kowa yana kallon yadda ake ganin al'ada.
Sai ya ce mana,
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Saufa, kuma da sannu, Annabi Muhammadu, Allah sake gaya masa sallallahu alaihi wasallama, yu'tika rabbuka, ubangijinka zai yi ta baka kyauta, zai yi ta baka kyauta, zai yi ta baka kyauta, fatarda, har sai ka gamsu da kanka. Wato ka aminta ka ce Allah kyautar nan ta yi. To ga kyaututtukan da ya masa tun a nan duniya ɗin da yake magana, ya ce,
ألم يجدك يتيما فآوى.
Farko tukun, alam ya jidika, ubangijinka bai same ka yatima, kana maraya, bila abbin wala ummin, ka tashi ba uwa ba uba, kafin ka girma masu mutu. Haka Allahnka ya same ka, fa'awa, ya taro ka, ya karfafe ka. Yau Annabi Muhammad ya fi ƙarfin duniya, hayyan wa mayyita. Annabi Muhammad yana da rai ya fi ƙarfin duniya, bayan ya mutu ya fi ƙarfin duniya. Domin bayan ya mutu ne ma musulunci ya isa wani ku. Shi a ransa lokacin musulunci bai iso ba. Don Allah ya gwada maka fa'awa, Allah ya ƙarfafi annabi hayyan wa mayyita. Ya ce mana,
ووجدك ضالا فهدى.
Kyaututtukan kenan. Wa wajadaka, ubangijinka ya same ka, Annabi Muhammadu, ballan, baka da addini, ballan, baka kan shiriya, inji fasaran manya. Shi ku Allah mai duka ya ce ballan, kana bace. Akwai mai magana? To fahada, kuma ya shiryar da kai. Ai bayan bata sai shiriya. To ko da yana kan batan da ya ka fassara ai fahada, abinda ake son da ya samu, Allahnsa ya shiryar da shi, ya mai da shi annabi manzo. Ta magana ta kare, magana bata ta wuce kuma ai ya ce masa,
ووجدك عائلا فأغنى.
Kyaututtukan ke wa wajadaka, ubangijinka ya same ka, annabi, ailan faqiran la tamliku shay'an, kana fakiri baka mallaki komi ba, fa agana, ya wadata ka. Ka dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya dafa abinci, a kira mutane sabe, a shiga a ci abinci. Malam, wadata ta zo, Allah yayi gaskiya. Fa agana, ya wadatar da kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga maganar cewa burgonsa ya jingina a wajen Bayahudi har ya mutu ƙarya ce. Sai ya ɗora dutse a cikinsa bayi da abin da zai ci, ƙarya ce. A Annabi Muhammadu yana dafa abinci, ya kira sahabai su shiga cikin gida su ci abinci. La tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila akali ta'ami, sai an kira ku zuwa ga cin abinci. Kuma fa iza da intum, Allah ya tabbatar in an shiga ana ci, ko yace da kun ci kowa ya watse, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah ya same ka fakiran, fa agana, ya wadata ka. Ne ce,
فأما اليتيم فلا تقهر.
Fa ammal yatima, tunda ka tashi yatiman bila abin wala ummi, ka tashi uwa babata duniya, uba baya duniya, ai maraici ya tabbata. To kai kuwa, malam, ku ji abin da Allah ya faɗa masa: wa ammal yatima, duk wani marayan da ka gamu da shi, ko yake ƙarƙashin ka, ko a wani gu, Annabi Muhammadu, fala taqhar, kada ka rinjaye shi, kar ka sa hannu a ci zalinsa, a ci masa dukiyansa, kar ka sa hannu a cutar da shi. Ka kula da maraya, Annabi Muhammad, a maraya ka tashi. Yace,
وأما السائل فلا تنهر.
Wa amma sa'ila, amma mai zuwa ya ce a taimake ni domin Allah, shine mai tambaya kenan. Sai mu fassara shi bara a ƙasar Hausa. Bara, mai zuwa yayi bara don Allah a taimake ni. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Muhammadu, fala tanhar, kar ka masa tsawa. Idan ba za ka ba wannan mutumin ba, Annabi Muhammadu, ka ƙyale shi. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yarbauha adha. In kaga zaka iya, ka masa addu'an alheri, ka ce Allah ya taimaka a gaba in baka da abin da zaka bashi. Amma kai wa mai bara tsawa, ka shiga hadari tsakanin ka da ubangijinka. Annabi ake ce fala tanhar, duk mai neman taimako kar ka masa tsawa. In ba za ka bashi ba, ka ce Allah ya bada sa'a. Shine zaman ka lafiya, ɗan uwa musulmi, fala tanhar. To ina ga mai hana ba? Ga wani ya ɗaura amana zai hana bara. Yau ma waye baya bara a duniyan nan? Babu shi, inda ɗan adam ne. Babu. Shugaban ƙasa yana bara, gwamna na bara, minista na bara, kwamishina na bara, yan majalisa na bara. Wani ma in yazo sai ya kwanta. Don Allah ga abin da nake nema dai mun tsaya dai gashi. Haka ne ko ba haka? Kenan in an tsira da kowa da kowa yana bara a duniyan nan. To yaya wani zai fi ƙarfin wani ya ce kar ya yi? Kuma idan mun dawo zamantakewa, Allah ya yi wani gurgu na ɗaiɗe, shi ne ba zai riƙa fartanya ba. Allah ya dunkule wani idonsa bai gani, makako ne. Wani kafafuwan gaba ɗaya ba sa miƙewa. Kuma buƙatan da kake da shi yana da shi, amma ta wajen mace hanya sai ta wajen bani adama ɗan uwansa zai amfani. Shi ne ake amfanin juna. Shi ne Allah ya sa aikin lada. Kar ka manta akwai wasu mutanen da Allah ya wakilce su, ya ce a bashi bashi a kansu. Shi bai ci, amma shi a bashi bashi. In an ba da bashin nan a danka musu. Ya ce almuhaimin shi ya lamunta a ba da wannan, shi ya tsaya ran kiyama, duk wanda ya ba da bashin nan ya danka waɗannan ya zo wajen sa ya karɓa. To mutane irin wannan ka ce za ka tsaya ka hana su kai har ma to kai ma mi ka ba su tukun, baka ba su ba kuma kasu samu kasu ci. Kuma Allah ya ɗora su a irin wannan yanayi. An yadda da gurgu da mai jan gindi da makahu, kowa yana da haƙƙin da zai je a bashi haƙƙin ƙasa, a karantar da shi ya iya karatu ya yi aiki. To ga masu ido biyu, masu ƙafa biyu, masu lafiya, yana ɗauke da kwalin digiri na ɗaya da na biyu, ba ku ba su komi ba. Naku mai digiri na ɗaya da na biyu, wani ma uku, ba ku ba su ko to ina da makafin nan? Kai ku ba su su ci a dukiyar Allah do Allah. Ku ba su ci a dukiyar Allah. Kama mu almajirai ku bar mu mu yi bara ko mu karanta alqur'ani. Allah ya karanta mu a cikin abin bi aidi safara. Mu je wannan gari mu karanta alqur'ani mu haddace shi da haka. In ba don haka ba ina za a samu mahaddatan qur'ani? Ina za a same su? Don haka a bar tsari haka Allah ya tsara. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake hawa ya ce wa an fi kufi sabilillah. Ku taimaka wa fakiri. Duk qur'ani abun da ya cika kenan. A taimaka musu, a taimaka musu, a taimaka musu. Kai sai da Allah ya zo yana nema musu bashi. To yanzu irin wannan gurguzun al'umma da Allah ya yi su nakasassu, in dai ba za ka ba su ba, don Allah ka bar su. Su ja gindi su samu mutum su ce fi sabilillah. Wanda ya ga dama ya ba su, wanda bai ga dama ba ya hana, wanda ya ga dama ya ce to Allah ba da sa in bai da abunda Allah ya tsara kenan. Amma duniya haka Allah ya yi ta. Mu ba ma musu, ba ma gardaman cewa da gurgu da kuturu da makafo duka, za a iya sama musu yanayin aikin da za su dogara a kansu. Amma muna ce muku ga mai kafa biyu, ga mai ido biyu, ya gama sakandare, ya gama jami'a, wani digiri ɗaya, wani digiri biyu, kullum suna yawo da kwalaye kun hana su aiki. Haka ne ko ba haka ba? Kullum yawo ake da kwalayen nan. Kullum wani ya yi application ya fi sau 10, ba ma san da shi a ƙasan nan ba. Yanzu da Allah da annabi da haka za a tafi. Don haka a bar bayin Allah shi tun da ya yi su zai ci da su. Kawai, tun da al'amari da ya faskara. Sai in an yi jarrabawa sai a rusa, a ce bana an rusa ta bana, don da na bara da na barancan da na bara waccan suna ƙasa ba ba su aiki. Dole a rusa ta yi. A ce ba a yi dar jarrabawa ba. Ba haka ba ne? To wani ma ya ce wanda ma aka ɗauka aikin ana koran waɗansu. To kaga sun tadda waɗancan. To kaga yaushe za a iso guda guda makafi. To ku bari taskar Allah nan ba ta ƙarewa. Ku bari za a ci, za a sha. Akwai bayin Allah masu infaki wanda su suna neman irin waɗannan su taimake su, ‘yan uwa musulmi. Allah ya mana muwafaka. Amma kar a yi ido ya rufe a ƙasa har a zo a yi karo da Allah ba. Duk wanda ya karo da Allah zai dawo ya dabda gindi. Kuma wucewa za a yi. Ya ce mana,
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Wa amma bi ni'mati rabbika, amma dangane da ni'imar ubangijinka nan Annabi Muhammadu shine saukar da alqur'ani akan ka ya nada kan manzo, ita ce ni'imar. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ni'imar da Allah maka nan baka zama mahaukaci duka zo Qur'ani suka ce kai mahaukaci ne. Wannan ni'imar fa haddis, Annabi Muhammadu ka je ka faɗa wa mutane ita. Ka ce Allah ga abin da yake so, ga abin da Allah baya so. Ka isar da saƙon Allah, ita ce wannan ni'ima. Sai ya ce mana,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak.
Wannan suratul Duha ta kare. Abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a ladan ku ya ba mu ikon aiki da shi. To wannan sura tana da joni tsakaninta da Alam Nasharha.
Kaman ka ce alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agana alam nashrah laka sadrak. Kyaututtukan da Allah yake lissafa masa ke. Alam nashrah laka, annabi Muhammadu, ba mu muka buɗa maka sadaraka kirjinka ba. Ran aikon farko da aka kawo maka ayan Qur'ani muka buɗe kirjinka ka karɓi ayan nan kai imani da ita. Eh, Allah ya buɗe ƙirjin annabi, ba kamar yadda maluma suka faɗa wai yana kiwon awakin na Hadiza, sai ya ga wasu mutane guda biyu suka zo suka cafke shi suka yi sama da shi. Wanda suka yi sama da shi suka je suka feɗe kirjinsa, suka cire menene, suka cire menene, suka wanke masa zuciyarsa, sannan suka mayar suka ɗinki. To wani likita ne ya yi wannan aikin? Sai da na'ura za a yi wannan. Wai mala'iku su a alam nashrah laka sadraka, ba mu muka buɗa maka kirjinka ba annabi Muhammadu, muna naɗa ka manzo, muka baka musulunci, muka baka albarkaji, ka gamsu. Eh, ya tausaya masa. Amma Allah yana cewa afaman shara'a Allah sadrahu, ba ma ita nake faɗa ba, akwai wanda ta kama da wannan. Man yuridillahu an yahdiyahu, wanda duk Allah yake so ya shiryar da shi, farko abin da yake masa ya sharah sadrahu. Allah yakan buɗe ƙirjinsa ya cire masa duk abin da zai sa ya yi ƙiyayya da Alƙur'ani lil islam ay li qubulil islam. Sai ka ji ya karɓi ayan Qur'ani, ya karɓi musulunci cikin sauƙi, ba faɗa babu fushi. Amma a gaban ya ce wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ke nufin ya ɓadda shi, menene? Yaji Allahu yaji sadrahu dayiqan harajan ka annama yas'adu fi samai. Sai Allah ya ki buɗe ƙirji ya kuntata shi, kana jan ayan Qur'ani kamar ya ɗauko mashi ya dasa maka. Wanda duk Allah bai taimake shi ba, bai buɗe masa ƙirji. Amma da Allah ya taimake ka, abin da zai fara maka kine ya buɗe maka ƙirji, ka ji malam abu da sauƙi ya shigo maka, ka yi imani kana farin ciki. Wannan ita ce buɗe ƙirjin da Allah ya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace gaban
ووضعنا عنك وزرك.
wa wada'na anka wizraka, kyaututtukan kenan. Annabi Muhammadu, ba mu ne muka yafe maka laifinka ba, muka sarayar da shi laifin da kake da shi, muka yafe maka. Ya gafira Allahu laka maka ba ta kaddama ko min dambika wa ma ta'akkad, da na gaba da na badu muka yafe maka ba. Yace
الذي أنقض ظهرك.
Allazi laifin da in mun barka da shi an qaba zahara zai nauyi bayan ka, ba za ka iya ɗaukan sa ba, muka yafe maka annabi Muhammadu. Gashi nan
ورفعنا لك ذكرك.
Wa rafa'ana laka, annabi Muhammadu, ba mu muka ɗaukaka maka zikraka ambatonka ba. Idan an ce da la ilaha illallah sai an ce mi Muhammadur Rasulullahi. Ka je alqur'ani ka gani, akwai ɗaukakan da yafi wannan? A ce Allah shine abun bauta, annabi Muhammadu shine dan aikansa, akwai ɗaukakan da yafi wannan? Ku dubi yadda Allah ya ɗaukaka annabi Muhammadu a duniya gaba ɗaya, ɗan uwa musulmi. Allah ke tunatar da shi wannan kyaututtuka, yace
فإن مع العسر يسرا.
Yace ku damuwan me zaka shiga annabi Muhammadu, duk abin da ya dame ka ya zama sauƙi. Fa inna ma'al usri, lalle tare da tsananin nan da ake ciki, ya kawo shi bil ma'arifati, tsananin nan dai da yake damun ka annabi Muhammadu, yusran, akwai wani sauƙi yana nan tafe. Allah ka mana baka alqur'ani yace mana
إن مع العسر يسرا.
Ta'kidun li awwalihi kenan. Inna ma'al usri, lalle dai tare da tsananin nan da ya dame ku, yusran, akwai sauƙi yana nan tafe. Sai dai aka mu addinin Allah a dage. Yace mana
فإذا فرغت فانصب.
Idza faragta min as-salati, annabi Muhammadu, idan kai sallah ka gama, a karkai butsa butsa ka tashi kawai a hantsule. Fansab, ka zauna ka kafu a wurin tukunna. Ana buƙatan tasbihi, ana buƙatan tahmidi, ana buƙatan zikirori. Kai addu'o'inka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kafu a wurin da kai sallah, me za ka yi?
وإلى ربك فارغب.
Wa ila rabbika fargab, kai kuɗayin samun khairayyar duniya wal akhirati. Ka tsaya a nan kai kuɗayin samun alherin duniya da na lahira, kar ka tashi buɗa buɗa ka tafi. Ashe ana buƙata duk wanda yayi sallah, domin duk duniya kana kusa da Allah, Allah yana kusa da mu, amma sai ya ce mai sallah ya fi kusa da shi dab dab. Yace wasjud waqtarib bi rabbaka, wato bisujudi. Kai kusa da Ubangijinka sanda ka kafa goshi ƙasa, to ka fi kusa da Allah.
Haka Allah ya fassara abun nan. Ashe mai sallah yana kusa da Allah dab dab, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe in ka gama sallah ka tsaya ka addu'a, kai roki alherin duniya da na lahira, ɗan uwa musulmi. Kun ji abun da Allah ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mana:
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون.
Suratul Sharhi ta kare, abin da ka kuskure a ciki Allah ya gafarta mana. Daidai da muka yi da ku Allah ya tara mu alana ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu za mu shiga suratul Tini, sura da ake kiranta suratul Tini. Akwai wasu itatuwa guda biyu, ana ce tini ɓaure, ana ce zaitun, itacen zaitun mai ba da mai. Maluma suka yi ta kai komo, a'a wasu masallatai ne guda biyu a ƙasashen wasu masallatai ne kaza, a'a wasu duwatsu ne kaza kaza. Allah dai ya ce wattini, ɓaure, ba ɓaure irin namu ba, su can ɓauren su har da shi ƙasashen waje ake yi. Wannan irin itacen ɓaure da Allah ya muku na jin daɗi aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wa zaitun, haka nan itacen zaitun, itacen da Allah ya ba da labari, wato tana fitowa wa shajaratan takhruju min turi sina ako tambutu biduhni wa sidgil lil akal, da take ba da mai aimiya da shi. Wayannan itatuwa guda biyu, wasu malama suka ce a'a wasu duwatsu ne tsakanin Falastinu da Sham da Isra'ila da Jordan da Yaman, domin area dama guda ɗaya ce, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan dai wurare Allah ya musu albarkan tini da zaitun. Idan ma duwatsu ne, to wannan itatuwa suna babaye da wannan wuri. Don haka Allah ya musu jalbul uquli zuwa ga waɗannan, ya ce to wannan abu aya ne daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce:
وطور سينين.
Wa turi sinin, da dutsen Turi Sina, wato dutsen nan da Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam, shi ma akwai abun da ya auku. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ya ce mana:
وهذا البلد الأمين.
Wa hadal baladi, da wannan gari Makka kenan, alladhi nabata fihi ar-rasul, a nan ne annabi ya tsiro. Ai aya ta kare. Anan manzon ƙarshe ya tsiro, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai aya ta kare. Annabi Ibrahim yayi roko Allah ya kawo ib'ath fihim rasulan min. Na gama nawa, amma Allah ka aiko musu manzo a ciki. Allah ya aiko su Isma'ila suka zo su mu kamar an manta daga ba sai Allah ya kawo shi. Anan ya tsira annabin ƙarshe. Ashe kenan aya ta au a wajen nan. Nan aka saukar da Alƙur'ani. Wannan gari shi ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Yace:
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Ashe kun ji abin da yasa Allah ya jawo hankulanmu ga abin da yake so ya gaya mana da wayannan ayoyi. Yace laqadi, lalle haƙiƙa, khalaqanal insana, mun halicci mutum, fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyawun daidaito. Mala in ka duba halittu haka ne abun yake. Wannan magana haka take. Ya tafi abunsa a tsaye, ya kalli gaba, ya duba gefe, ya duba gefe. In yana buƙatar duba baya, ya duba Alhaji Usman. Haka ne ko ba a miƙe? In kaga ɗan adam yana tafiya a duƙe, to sai dai ka ce ko Allah ya sauwaka, ko kuma ka ce Allah sarki. Haka ne. Shi ke nan magana ta ƙare, Allah ya yi gaskiya. In dai kaga ɗan adam ya canza daga tsayu wannan yana tafiya gadan-gadan, ya samu matsala, Alhaji Abubakar. Matsala ta shigo. Amma Allah ya ce na yi shi fi ahsani taqwim. Yana tafiya.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Summa, sannan daga yaruntansa ya tashi ya yi rarrafe, ya iya tafiya, ya zama gurzu, ya zama mutum da ƴan uwa musulmi. Yana tafiya dai shekaru bayan shekaru, radadna har mu juyo da shi asfala safilina, mafi kaskancin shekaru, mafi kaskancin masu kaskanci. Da shi da yaro wanda aka haifa uwa ɗaya uba ɗaya, yaro sai an ɗauke shi, shi ma sai an ɗauke shi. Ya dawo asfala safilin, ɗan uwa musulmi. Haka Allah ya tabbatar da mutane, wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri. Daga cikin ku akwai wanda ake karɓa yana yaro, wani a ciki ake kashe shi, amma daga cikin ku akwai wanda ake mai da shi kaskantattun shekaru, ya tsufa ba zai iya komi ba, inji Allah, har ya dawo bai san komi ba da bayan ya sani. Ashe Allah sai ya mai da mutumin na asfala safilina, lokacin ba zai iya komi ba na ibada ya ƙare masa, babu ƙarfi ga tsufa, wani ma ba zai iya, bai san ma abin da za a yi sallan ba. Amma maza suna da ƙarfi da lafiyarsu, sun yi ibadar Allah.
Su Allah yake faɗa yanzu, ya ce
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, fi shababi wasihati wal gina, lokacin da suke yara, sannan lokacin da suke da lafiya, sannan ga wadata, amma suka yi ibadan Allah tukuru. To su waɗannan ko da sun zo asfala safilina, malam Allah ya ba su albishir, ba su da matsala. Allah ya ce musu falahum ajrun, suna da fansho, suna da garatuti da za a riƙa ba su, ghairu mamnunin ghairu manqusin, ba za a tauye ba. Yanda ake biyan su sadda suke da aikin ibada da suke yanzu ma ba za a rage ba. Allah ce ko tauye shi ba za a yi ba, haka za a yi ta biyan su har kiyama ta tsaya. Malam babu riba. Kaji abin da turawa suka ɗauka ki zai ce mana
فما يكذبك بعد بالدين.
yanzu bayan bayanin nan dai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa ma yukadzibuka ba'du bidini. To kai dan adam da ake wannan bayani, me ya kai ka ƙaryata bidini ranan da za a tashi ayi hisabi? Ba'du ai min ba'dal bayani, bayan wannan bayani, yaya zaka ƙaryata sakamako kuma? Yace mana
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
alaysa Allahu, Allah bai zamo bi ahkamil hakimina, shine mafi hukuncin masu hukunci ba? Alaysa Allahu, Allah bai zamo bi adalil adilina, shine mafi adalcin masu adalci ba? Allah ya adalci a nan. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Suratul Tini ta kare. Abinda muka kuskure a ciki Allah ya yafe mana, abin da muka yi daidai a ciki ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu alada ya ba mu ikon aiki da ita. Za a shiga sul alaki, sura mai maganan alaki, wato jini wanda ake ratayawa a mahaifa, tace suratul alaki sunanta. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce iqra, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yi karatu. Malan kaji wani fi ikra, yi karatu annabi, fi'lu amrin mabniun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Allah da annabi ce kayi karatu bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, allazi khalaqa kulla shay'in, wanda ya halitta dukkan komai. Kaji annabi sallallahu alaihi wasallam, kaji umurnin da aka bashi yayi karatu, ya ce
خلق الإنسان من علق.
Maluma sun tabbatar wannan su ne ayoyi na farkon wahayi, don lokacin bai san abin da zai karanta ba. Allazi khalaqa, wanda ya khalaqal insana ko wanda ya halicci mutum, min alaqin, kaji sunan sura, daga jini wanda ake rataye shi a jikin mahaifa, baya ƙasa baya sama, an Allah yake manna shi yana reto, wai yana so ya kirkiro wani abu da shi, shine dan adam. Sai ya ce mana
اقرأ وربك الأكرم.
Ikira, kai karatun mana annabi Muhammadu sallallahu alaihi zai karanta. Wahayi dai zai zo zai ci gaba da karatu. Allah ya koya masa alqur'ani ya ci gaba da karatu, kuma kamar yadda ya faru kenan. Ikra, yi karatu, wa rabbuka, kuma Ubangijinka, al akram, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, malam shine mafi karanci, ba mafi girma kamar Allah. Komi yana ƙarƙashin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace to kai karatu da wannan su. Yace mana
الذي علم بالقلم.
Kar ka yi tantama annabi Muhammad, ko baka iya ba za ka iya. Umarni ne daga Allah. Shi Allah da allazi allama, wanda ya karantar da al'insana mutum, alkitabata rubutu, bil qalami da alqalami. Ya allama ne muta'addin ne ila thalathi mufa'i. Allazi Allah da allama al-insana alkitabata bil qalami. Domin in ya ce allama al-ins, allama menene da farko? Allazi allama bil qalami, wanda ya karantar da alƙalami. A alƙalami sai an riƙe shi, akwai mutum akwai mai aikin. Ai allazi allama al-insana alkitabata bil qalami, Allah da ya karantar da mutum iya rubutu da alƙalami, ya riƙe rubutu, ai shi zai koya maka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce mana
علم الإنسان ما لم يعلم.
annabi Muhammadu, kar ka yi tunanin cewa baka son karatun ba. A shi Allah allama insana, shi ya karantar da mutum malam ya alaƙa abin da bai sani ba. Wa allamaka malam takun ta'lam. Ai Allah ya maka, ai ya karantar da kai abin da ga Qur'ani ya samu. Sai ya ce mana
كلا الإنسان ليطغى.
Kalla, a'aha, sai ga wani abun bakin ciki. Innal insana, lalle mutum kafiri, dubi yanda Qur'ani ne ya zo annabi mu ana kawo masa, Allah ya ce la yataga, sai ƙetare iyaka. Yace shi ba zai bi alqur'ani ko ba zai bi Allah ba. Yace
أن رآه استغنى.
An ra'ahu stagana, don ya ga yana da dukiya. An ra'ahu stagana, don ya ga yana da ƙarfi. An ra'ahu kai shi dai ya wadata kowane nahiya, bai bukatan ma komai a wajen Allah, shi abun da ke tare da shi ya ishe shi. Ya manta Allah ne ya bashi ba. Shi kawai gaba ɗaya tunda ba ya samu ya fi ƙarfin Allah ma, shine istagana kenan. Ya ce mana
إن إلى ربك الرجعى.
Allah ya ce annabi ka gaya masa, ko da an bar shi ya kare lafiya da duniya, inna ila rabbika rujua, a gaya masa makoma zuwa ga ubangijinsa za a koma, za a mai da shi can. Ya ce
أرأيت الذي ينهى.
Allah ya ce annabi sallallahu addini fa ya kafu yanzu. Ya ce ara aita alladhi yanha, annabi Muhammadu, shin ko kaga allazi wanda yanha yake hana
عبدا إذا صلى.
Abdan bawa idza salla, idan zai sallah. Kajo ne hadarin kuma. Shi dan Allah da annabi waye zai hana sallah? Mai hana sallah kuma ya shiga uku kenan. Allah ke ciki. Annabi Muhammadu, ka duba ka ko kaga mai hana bawa idza salla, idan zai yi sallah, ko hanyar rufe masallaci, ko hanyar hana sallah, ko hanyar da yi ga sunan dai abubuwa iri-iri ɗan uwa musulmi. Wani ma in ba nasa kake ba, to a hana ka shine kwanciyar hankalinsa. Yi ƙwarai da gaske. To irin su Allah yake nema. Yace
أرأيت إن كان على الهدى.
Ara'aita, ka bani labari, in kana almusalli, idan mai sallan nan da ake hanawa a yi sallah, alal huda, yana kan shiriya daga ubangijinsa, mai hana shi ya zaburo zai hana shi. Allah ke ce dakata, Allah ke ce annabi ya kaga karon? Yace
أو أمر بالتقوى.
aw amara, ko wanda ake hana wannan yana umarni bi taqwa, da aji tsoron Allah. Allah ya ce ayi kaza a bar kaza, mai zaburowa ya zaburo zai hana shi bayan kuma Allah ya sa shi. Allah ke ce annabi ya kaga karon zai kasance? Yace
أرأيت إن كذب وتولى.
ai wannan kama ko ba a ba da labari ba haka yake. Yace ara'aita, to ka bar labari annabi Muhammadu, in kana al-mani'u, idan mai hana mai sallan nan, mai hana mai wa'azin nan, alalmi kaddaba, ya karyata, wata walla, ya juya baya, yaya kaga za su yi karo da Allah? Yace
ألم يعلم بأن الله يرى.
Malam, ka ji abin da Allah ya faɗa. Shi wannan irin mutum mai gani yana da ƙarfi, zai iya hanawa, zai iya sakawa, zai iya hana addini, zai iya hana komi. Allah ke ce masa alam ya alam, sanda yake wannan take bai da sani ne bi anna Allah, lalle Allah yara, yana kallon sa. Akai kasu akwai faɗa tsakanin su, bai tsammanin Allah na ganin sa yake wannan abun. Ya ce mana
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Gadon alaihi. Kalla, Allah ya ce annabi ka gaya masa wannan mutumin rada'un tsawa ce Allah ya danna masa mummuna. Ka ce la illam yantahi, lalle in bai hannu daga wannan take-takensa ba, mu Allah ka ce masa lanasfa'an, ai la na'khudhu bin nasiyati, za mu kama gashin goshinsa. Yau malam, ko ya zansa Allah ya kama zai ƙwace ne balle ya gobe? Eh, ma min dabatin illa huwa akhidhun, babu wata dabba face Allah shi ke riƙe da gashin goshinta. Yanzu yanzu da fiske ta koma wani, ya canza mata daga duniya ta koma lahira, kuma ya canza mata daga ni'ima ta koma azaba. Yanzu sai dai Allah ya ce to in ka gaya masa in dai bai hannu ba, to za mu cefki gashin goshinsa. Sai abin da Allah ya kenan. Ya ce mana
ناصية كاذبة خاطئة.
Nasiyatin, gashin goshinsa, makarkwadarsa kenan, kazibatin, mai yawan ƙarya, shi kullun ƙarya yake, ba zancen Allah ba ne, khati'atin, kullun a cikin laifi, a cikin kuskure yake. Yanzu mai wannan ne zai tinkari addinin Allah zai hana? A ba malam ya ce
فليدع ناديه.
Allah ya ce to in ya ga zai iya hana addini, ko ya hana wa'azi, ko ya hana sallah, idan ya zo hanawan, fal ya da'u nadiya, ya kira ƴan sandansa da sojojinsa. Eh, amfani iya ƙarfin kenan ko ba gaba ne da bindigu su ne nadiya, sojoji da ƴan sanda waɗanda ake sa su umarni da makamai su zo su aiwatar.
Allah ya ce annabi ka ce ya kira su, ya hana addini, ya hana wa'azin ko ya hana sallah. Yace
سندع الزبانية.
Allah ya ce ka bar shi ya kira su annabi, mu kuma sa da sannu na da'u zabaniya, za mu kira zabaniyawa. Mala'ikun Allah kenan, su ne gilazun shidadun la ya'suna Allah, su ne wanda in Allah ya ce duniyar yake so a ɗaga ta sama ya dawo ƙasa ƙasa, yanzu ne an gama. An yi wannan a bayan ƙasar nan. Allah ya ce to ni kuma irin su zan kira. Kuna ga yaya karon zai kasance? Ya ce mana
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Kalla, annabi Muhammadu da ɗaya, kai ma mai bin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la tutihu, kar kai wa irin wannan mutumin biyayya. Ka ci gaba da addininka, ka ci gaba da abin da Allah ya dora maka, ya far maka Allah ya far mishi. Maganar kenan inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wasjudu ay wasalli, kai gaba da sallanka, waqatarin, ka kusanci Ubangiji ka karɓi irin wannan mutane. Yace mana
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Suratu Alaki ta kare. Abinda muka kuskure ciki Allah shi yafe mana, abinda muka yi daidai a ciki ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu alada ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu sai Suratul Qadri, suratul Inna Anzalnahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce inna, lalle mu masu ƙarfin iko kenan. Anzalnahu, ya sake cewa mu dai mu muka saukar da shi. Ƙarfi biyu, mun saukar da wannan Alqur'ani fi lailatul qadri, a cikin dare mai albarka. Malam, kun ji daren da aka saukar da Alqur'ani? Mun saukar da shi a cikin dare mai albarka. Lamiri ka'idanta ya koma cikin kan Alqur'ani. Inna anzalnahu, mu muka saukar da shi, shi mi Alqur'ani, yace fi lailatul qadri, a cikin dare mai albarka. To yanzu a dare ɗayan aka saukar da shi, daga bakaransa zuwa nasi, da yaƙuƙukan da aka yi, da gari kaza da aka je, da Hunaini, da ina ne, mawa'ina kathiratin, wurare da yawan nan duka a rana ɗaya kuma a dare ɗaya aka gama aka saukar da shi. Ba haka ba ne. Da ya zo aya ta gaba ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Mun saukar da shi wannan dare mai albarka. Fassaran wannan inna anzalnahu lailatul qadrin kenan, a dare mai albarka muka saukar da shi. Da ya tafi Bakara sai ya ce mana shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sai ya nuna kuma kaman a wata ɗaya aka saukar da shi. To ashe menene ayoyin nan suke nunawa? Ayoyin nan suna nunawa shi Lailatul Qadri an yi shi ne a cikin watan Ramadana tabbas, domin a ciki Allah ya fara saukar da Alqur'ani. To shi yasa yace ya saukar da shi a dare mai albarka, dare mai albarka a Lailatul Qadri. Sannan sai yace kuma a cikin watan Ramadana ya saukar da shi. Ashe kenan yana so ya gwada mana daren Lailatul Qadri an yi shi ne a cikin watan Ramadana. Kuma ba wai ya nuna kuma har yanzu yadda bai nuna dare ɗaya aka saukar da shi ba, kuma bai nuna cewa wata ɗaya aka saukar da shi jib ba. A'a, kafirai sun yi magana akan wannan al'amari. An ba a taura ga Annabi Musa lokaci guda. Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. A lokaci guda Allah ya rubuta mata ita ya bashi ita. To amma da annabi ya zo ana bashi Qur'ani na munajjama, yau a bashi, jibi a bashi, gata a bashi, sura ta sauko, aya ta sauko, haka aka ta yi ana gugutsure shi, ana gugutsure shi. Kafirai sun yi magana akan wannan, suka ce laula nuzil alaihi alqur'anu. To inda dare ɗaya aka saukar ai ya samu jumla, in ma a wata Ramadan ya samu jumla. Amma kafirai suka ce shi me yasa ya saba wa irin bayarwar attaura, me ya hana a saukar masa jumlatan wahidan? Allah bai musu musu ba, yace kazalika, kamar yadda kuka ga Annabi Muhammadu ina gutsura maka shi kaɗan kaɗan, muna yin haka ne linu tabbita bihi fuadaka, ina son in tabbatar da Alqur'ani a cikin zuciyarka ba za ka manta ba. Ashe kenan Qur'ani ya zo munajjama, munajjaman kenan yau a saukar, jibi a saukar, haka Alqur'ani ya sauka har lokacin da Allah ya kai yace al-yawma akmaltu lakum dinakum. Yan uwa musulmi, wannan shine fassarar inna anzalnahu fi lailatul qadr. Amma gaban sai ya ce
وما أدراك ما ليلة القدر.
Ya tafi abinda Yesu yake so ya gaya mana, wa ma adaraka, annabi Muhammadu, mi ya sanar da kai ma lailatul qadri, menene darajar lailatul qadri? Lailatul qadri nan a ranar aka nada annabi Muhammadu manzon duniya.
A ran nan aka fara masa wahayi na farko da ya fara zuwa, ‘yan uwa musulmi. Allah ya ce masa, ai ma baka san abin da ya auku na ta'ajibi da mu'ujiza a cikin wannan daren ba, yanzu ake so a gaya. Shi an naɗa shi ne ma bai san abin da ya faru ba a lokacin. Ya ce masa,
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Lailatul Qadri, wannan dare guda ɗaya, ran da Qur'ani ya fara sauka maka, ran da aka naɗa ka manzon duniya, khairun, shi yafi, min alfi shaharin, daga wata 1000, wanda babu Lailatul Qadri a cikin su. Ya ce mana,
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Ta'arifi Allah yake wa annabi ya san yaya daren Lailatul Qadri yake. Yace tanazzalul mala'ikatu, baya ya ce yafi wata 1000. Yace to tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ne suka yi ta saukowa a wannan dare da aka naɗa ka, wanda suratul Uluhiyya ta gaya mana an ɗare sama, an kaza kaza, an ce mala'iku kar a bar wani aljani ya motsa. To mala'ikun suka yi ta saukowa, ba ma mala'ikun su war ruhu, har da shugabansu mala'ika Jibril a cikin faturar ɗin kenan. Fiha, a cikin wannan dare, kuma sun sauko ne bi izini rabbi, ai bi amri rabbihi. Allah ne ya ce duk wani mala'ika ya sauko tare da mala'ika Jibril. Min kulli amrin, daga dukkan al'amarin da ya gudana a wannan dare, haka mala'iku suka yi ta patrol, in ji Allah. Allah ke faɗa wa annabi yadda daren ya kasance. Ya ce,
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Salamun hiya. Allah ya ce ma annabi, to wannan rannan mun tsare, aminci ne hiya wannan dare tun daga farkonsa hatta matla'il fajr, har alfijir ya keto, aka sallami mala'iku, aminci ne ya tabbata, babu abin da ya auku na asha. Kaji abin da Allah ya faɗa ma annabi, ya masa ta'arifin Lailatul Qadr tukunna. A wannan sura annabi ya san martaban daren Lailatul Qadr. Yan uwa musulmi, ya ce lokaci ya yi ko? To, a mai mu dakata a nan, amma muka fassara da kuma Allah ya gafarta mana. Abin nan faɗa daidai, Allah ya tara mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da ƙasashen makotan mu lafiya. Allah ka sauka mana da walwalan abinci da walwalan ciniki na kasuwa. Dan kasuwar mu Allah ya sa albarka a cikin gida. Allah Ubangiji ya kawo albarka. Allah ya sa mu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، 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 آمين. هذا لا. Alhaji Muhammadu, ka ɗan yi latti ne yau ko?